Namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace za su fuskanci kaso wanda zai kai har shekara 5 da tara wadda za ta kai har miliyan 5. In ya kai suna lalata tsakaninsu, to kasan nan za a limka shi har biyu, taron nan ma za a rimka ta. In ya kai namiji ya armi namiji ko mace ta armi mace, nan kason daga shekara 10 har zuwa shekara 20.
Shugaban kwamitin gyaran fuska na kundin tsarin dokokin shari'ar Jamhuriyar Nijar kenan, wato Mamman Sani Hussaini Jibaje, a daidai lokacin da yake ƙarin haske akan tanadin da suka yi wa masu ɗabi'ar luɗu da kuma maɗigo a cikin aikin kwamitin nasu. Haka kuma Hussaini Jibaje ya ci gaba da yin ƙarin haske akan dokar masu wannan mugunyar ɗabi'a.
Article na 387 zuwa 391 bisa zancen 'yan maɗigo ne da 'yan luɗu muka yi. Kuma menene ya sa kwamiti kinan ya yi wannan nazari? Tunda mun gani ƙasarmu ta Nijar ƙasar musulmi ce, amma sai muka gani cikin 'yan shekarun nan ko 'yan watannin nan akwai wani muguwar tabi'a wadda take nan take shigowa cikin ƙasar Nijar. Tabi'o'i ne wanda mu ba mu san su ba ga kakanninmu, daga iyayenmu, kuma ba mu san su ga addininmu ba. To suna nan suna shigo cikin ƙasarmu ta Nijar kuma suna bunƙasa. Har ya kai da akwai wasu 'yan wata ƙasa, in an koro su daga can ƙasar, sai su zo nan ƙasar Nijar suna neman mafaka. Tunda sun san ƙasar Nijar ba mu da dokoki wanda suka hana wanga harkar luɗu da maɗigo. Kamar namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace za su fuskanci kaso wanda zai kai har shekara 5 kuma da tara wadda za ta kai har miliyan 5. In ya kai suna lalata tsakaninsu, kenan banda soyayyan ma a ce suna lalata tsakaninsu, to kasan nan za a limka shi har biyu, taron nan ma za a rimka ta. In ya kai namiji ya armi namiji ko mace ta armi mace, nan kason daga shekara 10 har zuwa shekara 20.
Ko a ranar 18 ga watan Oktobar shekarar 2022, sai da ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin Nijar, wato Honorable Nana Jubi Haruna, ta gudanar da wani taron manema labarai inda ta buƙaci majalisar dokokin ƙasar nan ta samar da dokar hukunta masu ɗabi'ar neman jinsin a faɗin ƙasar nan. Kuma dai ta yi wancan kira ne a sakamakon yadda aka zargi wasu mata na neman junansu a jihar Maraɗi, duk da a wancan lokaci babban mai shigar da ƙara na yankin ya ce sun zarge su ne da yaɗa bidiyon tsiraici, ba wai na neman junansu ba. Mafari kenan da Honorable Nana Jubi ta buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta yi wa tufkar hanci, kamar yadda ta shaida wa manema labarai a wancan lokaci.
Ko shakka babu, da yawa daga cikin ku sun ji labari ko wasu sun magani ta hanyar irin bidiyoyi ka da audiyoyi da aka yi ta yadawa abin da ya faru na asha a Maradi. Kenan wannan wani abu ne wanda a matsayin mu na 'yan majalisa ya zama dole ne mu zo mu yi magana, saboda a bari irin wannan aika-aika tana aikatuwa a cikin Nijar tamkar ana faɗa da Allah, kuma ba mu tunanin wannan shine manufa al'umma mu ta Nijar. 'Yan uwana 'yan majalisa, mu gama ƙarfi da ƙarfe dangance da kawo sabuwar dokar da za mu azawa don mu ga mun kare al'ummanmu, mun kare mutuncin ƙasarmu, mun kare iyalinmu ko duk abin da kake tunani na samu alkhairi a matsayinka na nan duniya, saboda mu yi bango akan wannan al'amari da ke mamayar duniya.
A nata ɓangaren, wata malamar addinin Musulunci a Jamhuriyar Nijar, wato Malama Sakina Mamman, ta ce wannan lamari yi wa Alƙur'ani karan tsaye ne, duk da dai ta ce lamarin alama ce ta ƙarshen duniya.
Kawai ƙarshen duniya ne ya zo. Mun yi sakaki, mun yi wasa da addininmu. Kaf inda surorin da Allah Subhanahu wata'ala ya kawo zancen ƙaumu Lot, za ka ga Lot a lokacin da yake ma wa'annan mutane nashi magana cikin mamaki yana cewa saban da ba a taɓa yi ku ne za ku zo da shi. He yanzu ya zamanto na ƙaumu Lot kin nan ai na namiji da namiji ne. To yanzu sai ya zamanto mu wanda ba a taɓa ganin ba yanzu ne ashe yake. Abin da muke ganin cewa kan taɓarɓarewar tarbiyya ne, su wanda suke Da irin wannan tarbiyya bisa ganin cewa taɓarɓarewa ce, ji suke yi kamar ci gaba ne. Kenan addinin nan namu shine ashe yake kubce muna, mu komo mu gyara don mu samu wannan addini namu.
Shi ma wani malamin addinin Kiristanci a Nijar, Fasto Sabo Baciri, ya yi ƙarin haske a mahangar nasu addinin.
Abinda ba a yi tsammani ba shi ake gani yanzu. Nasi ya cika, kamar yadda magana Allah ta ce daga bakin manzo Bulus, in duniya ta zo ƙarshe komi zai lalace, komi zai taɓarɓarewa, mutane za su kasance kamar dabbobi, kumiya da mutunci zai huta daga zuciyar mutane. Kenan abinda can baya ko shekarun baya abin kumya ne, yanzu ya zama abin shawa, abin alfahari, shi mutane ke wallafa. Lalle duniya ta zo ƙarshe. Mu zare damtse, mu tashi a yi addu'a don a ciwo kan wannan annoba da tana nan ga halaka mutane.
Ƙarshe dai Hussaini Jibaje ya ce su ma mahalatta auren jinsin da ma shugabannin ƙungiyoyinsu ba su bar su a baya ba, domin kuwa kundin dokar da suka samar ya yi tanadin nasu hukuncin. Matsalar shigowar baƙin al'adu kuma munanan ɗabi'u irin waɗannan yana cikin batutuwan da ke kawo lalacewar tarbiyya. Dalili kenan da ake ganin ya kamata mahukunta su yi dukkanin mai yiwuwa wajen magance matsalar. Mu dai daga nan sai dai mu fatan Allah ya raba mu da damalmalewar wannan zamani.